العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 91 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 92. Kafin haka ga waɗansu tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana magana ne akan kwanciya a sifa ta rubda ciki, wato mutum ya kifo akan cikinsa ga mace, ya halatta ko bai halatta ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga wani sahabi ya kwanta a rubda ciki, ya tsawatar da shi cewa ya tashi, ya ce hazihi raj'atul maghdubi alaihi, wannan ita ce kwanciya ta mutanen da Allah ya yi fushi da su, wato Yahudu kenan. Da haka bai dace ba ga musulmi mace ko namiji ya zo kwanciya ya kwanta a sifa ta rubda ciki. Duk da wancan hadisi da manzon Allah ya magana ya shafi namiji, to amma ga ka'ida kowane hukunci na musulunci duk abin da ya shafi maza ya shafi mata, illa ma dallat dalilu ala takhsis. In ba mu samu dalilin takhsisi ba, ba za mu keɓance maza kaɗai ba. Wannan yake cewa wanda ake bi bashi bai samu ya yi azumi ba dangane da abin da shi kuma dama hukuncin yana cikin masu ciyarwa, zai iya ciyarwa lokaci guda. Jiya mun faɗi wannan cewa lokacin da idan mutum ya zanto ciyarwa ce a kansa zai iya ciyarwa ta kwana 30 lokaci guda, ya halatta. In kuma ya yi ɗaya ɗaya har sau 30 kuma shi ma ya halatta. Wannan kuma mutum ne yana cikin yara matasa sai ya fahimci sunna, don haka ya tsayar da gemu, kuma ana ganin shi yaro ne bai kai ya tsayar da gemu ba. To sai mahaifinsa yake zarginsa, yake faɗa masa bakar magana da yawan zagi, kullum yana ce masa ya zama ɗan izala. Ya kamata ya yi? Hakuri ya kamata ya yi, kuma ya yi ta lallashin mahaifinsa, kuma ya yi ta ƙoƙarin fahimtar da shi cewa shi yana ƙoƙarin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ne. Ya yi ta ƙoƙari wajen haka, don wani lokacin idan mutum ya fahimci sunna sai ka ga baya da haƙurin zama da mahaifansa ko kuma bin su a hankali har su gane. Sai ya ɗauka cewa tun da dai addini yake kuma sunna zai tsayar, to zai iya yin fito na fito da su. Su kuma tun da ba su fahimta ba sai su ga cewa su suka haife ka, su suke da iko a kanka. To wannan sai ya kawo mummunar fahimta tsakaninka da su. To don haka abin da dai ya fi dacewa mutum ya bi su a hankali kuma yana musu addu'a har su fahimta. Wai mutanen da suke zuwa su canjo sababbin kuɗi daga baya kuma su zo suna sayarwa da mutane su, sai su baka naira 95 a madadin naira 100. Ya halatta ko bai halatta ba? Wannan riba ce ƙararra, don haka bai halatta ba. Duk wanda ya wannan ya tabbatar ya ci riba. Ubangiji ta'ala ko ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Riba haramun, don haka ya kamata mutum ya nisance ta. Dukkan abin da yake jinsinsa ɗaya ne, musamman abin da ya shafi zinari da azurfa ko abin da yake a madadinsa. Don zinari da azurfa su ne asalin kuɗi, abin da yake a madadinsa yanzu da ake mu'amala da shi kamar naira ko dala ko sefa ko sterling pound da sauransu, ba shi halatta in baka 100 ka bani 95, sawa'un dala ce, naira ce, sefa ce, sterling pound ne, ba shi halatta haka. Dole in baka 100 ka bani 100, kuma ya zanto hannu da hannu, ba ga 100 na ba sai an jima ka dawo ka karɓi 100, wannan ba shi halatta. Dole sai ya zanto yadan bi yadan, yadan bi yadin ko mislan bi misl. Duk abin da ya zama kishiyar haka to ya zama akwai riba kenan a cikin. Mutum zai iya yin amfani da man goge haƙora da burushi ya goge haƙoransa bayan yana cikin azumi? Zance mafi inganci yin hakan baya karya azumi, sai da abin da malamai suka ce mafi kyau ya nisance shi, amma baya lalata azumi. Duk abin da zai ɗanɗano akan harshen mutum ya furzar da shi ba tare da ya haɗe ba, ba tare da abin ya kai makogaro ba, baya lalata azumi.
Da haka ne ma Imam Bukhari yayi babi akan haka, wato babin ɗanɗana miya ko kuma ɗanɗana wani abu da mutum yake so ya saya. Ya kawo asar na Abdullahi dan Abbas da ke cewa babu laifi ga mutumin da yake son ya sayi wani abu wanda yake da ɗanɗano ya ɗanɗana ya ji, sai dai kada ya bari ya kai makogaransa. Wato mutum ya je sayan zuma a kasuwa ya ɗanɗana ya ji ya furzas, ya je sayan maɗi ya ɗanɗana ya ji, in ya masa ya saya, in bai masa ba ya bari. Mace tana girki ta ɗanɗana ta ji gishiri ya ji ko bai ji ba, ko ta haɗa zoɓo rodo ta ɗanɗana ta ji, wato suga ya ji ko bai ji ba, don ta ƙara ko ta rage. Amma kar ya kai makogaro kuma kar a haɗe, da mutum ya ɗanɗana sai ya furzas, wannan babu laifi. Imam Bukhari ya yi babu akan wannan a cikin Kitabus Siyam, duk mai so sai ya je duba. Me ya haramci ko halacci na yin aikin kamasho? Menene aikin da dan kamasho yake yi? Malam Gaba, ka san aikin da dan kamasho yake yi? Ina ni yadda na fahimci aikin kamasho in dai na tasha ne, wato ga wani yana da direba ne yana da mota, ya sa akan cewa za ta je Kano ko za ta je Bauchi ko za ta je Jos, sai kuma wani ya je nemo masa fasinja har ya cika, ya karɓi kuɗin mutanen sannan ya kawo masa shi kuma sai ya sallame shi. Wannan shine kamasho? Eh, ya halatta, ya halatta yin wannan. Inda kawai zai zama illa ko inda illar take ka ce dole sai kayi mun kamashi. Idan wani direba ya zo ya yi tawaye yake shi zai nemo fasinjan ya sa da kansa, dan kamasho za su yarda? To su waye su yarda? Kaga su ba motar su bace ba, inda rigimar ta take ta yadda su ba za su bari ni in zan nemo kai na lodi da kaina ba. Kila idan ma ne haka sai wannan ya bayi zuwa gaba ba ta da zan je in samu fasinja, da in kamasho suna da ƙungiyar su sun haɗe mun kai, duk inda na je ba zan shiga ba. To a nan gurin dai illar ta inda za a bari ƙofar a buɗe, wanda yake so a yi masa kamasho a yi masa, wanda baya so kuma shikenan yayi da kansa. Ai aiki ne, ko in yi da kaina ko in sa wani ya in biya shi, shikenan, wannan babu laifi. Dan haka a siffar aikin yadda take babu wani laifi a ciki, amma dai wannan ka'idoji da aka sa na yadda dole sai an yi maka, to nan gurin akwai nau'i na musgunawa dan adam wanda bai kama baya cikin ƙarƙashin doka ta musulunci. Mutum ne ya aure, bayan wata 3 sai matar ta haihu. Ba ɗansa ba ne ba, don mafi ƙarancin lokaci da ciki yake yi a haife shi shine wata 6. Malamai sun yi istinbatin wannan ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, wato ɗaukan mutum a ciki da kuma yaye shi wata 30 ne. Idan ka haɗa wannan da faɗin Allah ta'ala wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a, wato iyaye mata da suka haifi 'ya'yansu za su shayar da 'ya'yansu nono har tsawon shekaru 2 ga waɗanda suke so su cika wa'adi da ake buƙata. To kaga bi majmu'il ayatayn zaka yi istinbatin hukunci. Idan ka ɗauki ɗaya ba za ta baka hukunci ba. In ka ɗauki wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra ba za ta baka ba. In ka ɗauki yurdana auladahunna hawlaini kamilaini ba za ta baka ba. Amma in ka haɗa su guda biyu sai ka ciro hukuncin a tsakiya. Domin idan har ya zanto cewa shayarwa da lokaci cikakke shine shekara 2, shekara 2 kuma wata nawa kenan? 24. A cikin wata 30 an ɗauki 24 ba saura shida ba, shida kenan suna da ciki, wato mafi ƙarancin lokaci da haka duk mutumin da ya auri mace har ta kai wata 6 a gidansa zuwa abin da ya sama da wata 6, idan ta haihu baya da damar ya ce ba ɗansa ba ne, sai dai in ya je ya li'ani. Amma duk mutumin da ya auri mace bata kai wata 6 ba, wata 5 ta yi ko wata 4 ta yi ko wata 5 da rabi ta yi ta haihu, to ba ɗansa ba ne. An gane ko? Dan haka ballantana wata 3. Eh, wannan aure dai yanzu ya tabbata kenan aure ya mutu in fasaka nika, domin daga lokacin da aka gane mace tana da ciki aka daura mata aure, ba aure, aure ya riga ya lalace da kansa, ba wai sai ya ce ya sake ta ba. Sai ta je ta haihu, kuma idan ta je ta haihu daga baya ga yana son ya aure ta sai zo ya aure ta. Amma dai wannan dan ba nashi ba ne ba, baya da haƙƙi akan sa, dukkan su ba su da haƙƙi akan juna tsakanin shi da wannan da haƙƙi irin wanda musulunci ya tabbata. Akwai wani hadisi da a cikin Kitabut Tauhid da ya nuna Allah an Yahudawa saboda sun riƙe kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. Shin wannan hadisi ya shafi Yahudawa ne kaɗai ko har kowa da kowa? Aisha matar Annabi Nuna ya shafi kowa da kowa, domin hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi ta sigogi daban-daban da lafuzza daban-daban. Aisha ta ce manzon Allah kafin ya mutu da kwana 5, saura kwana 5 ya bar duniya, ba ya da lafiya, yana lulluɓe da mayafinsa. Idan an jima sai ya buɗe, sai ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa yahudu da nasara, sun riki kaburburan annabawansu a matsayin masallaci. Sai ya lulluɓa, bayan an jima sai sake buɗe bargonsa, sai sake faɗin wannan magana. Aisha ta ce yuhazziru ma sana'u, kamar yana jan hankalin mutane su kiyaye abin da Yahudawa din suka yi. Kaga wannan ya nuna ba wai labari bace ba, hikaya ce annabi ke yi, hukunci manzon Allah ke bayarwa. Hikayar munin aikin Yahudawa tare da ba da hukuncin cewa mu musulmi bai halatta mu yi wannan ba. Don haka dukkan masallaci da aka gina kabari a cikinsa ko kuma ko makabartar da aka je aka yi masallaci a cikinta, ba shi halatta mutum ya sallah. Manzo Allah ce la tusallu ila al-quburi wa la tusallu alaiha. Kar ku yi sallah kuna masu fuskantar kabari, kuma kar ku yi sallah akan kabari. Ina fata an fahimta. Da haka ba shi halatta mutum ya yi sallah a dukkan wani masallaci da aka yi shi a makabarta, ko kuma dukkan wani masallacin da aka zo aka gina kabari a ciki don tunawa da mai shi ko wani abu makamancin haka. Wannan bai halatta ba. Allah tsare mu. Wannan kuma addu'a yake roƙo cewa ko wani dan uwa daga nan gurin ya tashi zai je Kano, sai ya haɗari a mota, kuma har ya zanto gabbansa yanzu ba sa aiki. A sanadiyar haka iyalinsa sun gudu sun bar shi, da haka yake roƙon addu'a ƴan uwa da su taimaka masa addu'a Allah ba su lafiya. Muna roƙon Allah da kyawawan sunayensa da mafi kamalan siffofinsa, Allah ya arzuta shi da lafiya. Shi da dukkan waɗansu 'yan musulmi da suka samu kansu a makamancin wannan hali, Ubangiji ta Allah ya warkar da su. Da haka za mu tashi kan aya ta 93, faɗin Allah ta'ala wa laqad ja'akum Musa. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati. Hakika Annabi Musa alaihi salam ya zo muku da hujjoji ko ya zo muku da ayoyi. Lafazin al bayyinat yana ɗaukar ma'anar hujjoji ko kuma ayoyi waɗanda ke jan hankalin mutane su gane gaskiyar cewa shi Annabi Musa ɗin manzo ne abin aike daga wurin Allah ta'ala. Ja'akum Musa bil bayyinati thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riki dan mariki bayan Annabi Musa ya yi tafiya don yayi munajati da ubangijinsa, wa antum zalimun, ku yahudu kuna masu zaluntar kawunan ku. Anan haka Ubangiji ta'ala ya jumlace waɗannan albayyinat, amma a wani wuri ya bayyana su, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummal wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Wannan dina cikin jinsin bayyinat, kasancewar ga abin da ya zo da shi wanda ke nuna gaskiya ne, shi manzo ne daga wajen Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya jarraba mutanen da suka tsare ta shi da atufan, ambaliyar ruwa, aljarada, fari, alqummala, ad-dafadi'a, wadda ma'ayati mufassala. Duk wannan Allah ya jarrabe su da shi dan ya nuna musu cewa Annabi Musa lallai manzon daga wajen Ubangiji. Kuma lokacin da duk ɗaya daga cikin wannan abin ya zo, sai su je wajen Musa alaihi salam su ce ya roƙa musu Ubangiji, ya Musa da lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Idan ya roki Ubangiji kuma Ubangiji yayi abin, sai su ba da gaskiya da shi dan kangarewa. To wannan su ne bayyinat. Thumma takassum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alkawali da ku yahudu, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka tuttuko dutse muka dora shi a saman ku, gashi ana riƙe da shi cewa idan ba ku yi imani ba za a sako shi ya faɗo a kanku. Muka ce da ku khudhu ma atainakum bi quwwatin wasma'u, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, wato riko ne yin imani da shi, sannan wasma'u, ku ji ji irin na da'a da biyayya dangane da abin da ake karanta muku.
Qalu, amma Yahuda sai suka ce sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba, wato mun ji amma ba za mu yi biyayya ba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, an riga an kimsa ko an sanya ƙaunar wannan dan mariki a cikin zukatansu, shine ushribu fi qulubihim al-ijla, ay fi qulubihim ibadat al-ijli ko hubb al-ijli, wato sai zanto al-ijl mudaf ne, mudaf ilayhi din mahzuf, hudifa al-mudaf wa uqima al-mudaf ilayhi maqamahu. Wannan yana da yawa cikin larabci. Bi kufrihim, saboda kafircin. Qul, Allah ya ce kace da su, bi isa ma ya'murukum bihi imanukum, sir da irin abin da imanin ku ke umarta ku da shi na bautar dan mariki, in kuntum mu'minin, in ma da gaske ne ko mu'minai din ne. Wannan wani irin imani ne? Ya zama gurbataccen imani. Imani kamata yi wajaba yayi ya mayar da mai shi ya zanto mai tauhidi, mai kadaita Allah ba tare da ya sanya ma Allah kishiya ba. Bautar dan mariki ko ta ci karo da tauhidi, da haka ya zama gurbataccen imani, ba imanin gaske ba. Sai Allah ta
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Qul, ka ce da su, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah, idan har gidan lahira da ke wurin Allah ta zanto ya kasance khalisatan gare ku ne ku kadai Yahudu, min dunin nasu, banda sauran mutane, fatamannawul mauta, to ku guraci mutuwa mana, in kuntum sadiqin, in har da gaske ne ku masu gaskiya ne cikin da'awarku. Dan suna cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, wato ba wanda zai shiga aljanna sai su kaɗai, sai wanda ya kasance ba Yahudi ko ba nasari. To kaga wannan da'awa ce irin ta su. Dan haka Allah ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To tunda sun yi da'awar cewa aljanna ta su ce ta su kaɗai banda sauran mutane, sai Allah ce in kanat lakum, ce da su, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas, in dai har gidan lahira din da ke wurin Allah ke bantacce ne gare ku ku Yahudu banda sauran mutane, fatamannawul maut, to ku roki Allah ya kashe ku mana, in kuntum sadiqina, inda gaske ne. Sai Allah ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Walan yatamannahu, ba za su taba neman, ba za su taba gurin su mutu ba abadan har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar. A larabci aka ce bima qaddamat yadahu ko bima qaddamat yadaka, akan abin da mutum yayi da gangan jikinsa gaba ɗaya. Amma kasancewar hannaye guda biyu suna da wato gudunmawa wajen dukkan abin da ɗan adam zai yi, karɓa ko bayarwa da ayyuka da ɗan adam ke yi, to sai ake jingina aiki gare su ba tare da an jingina zuwa ga dukkan gangan jiki ba. An gane ko? Zalika bima qaddamat aydikum anna Allah bima qaddamat aydikum anna Allah laysa bizallamin lil abid. To haka nan gurin bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da azzalimai suke. A cikin suratul Jumu'a aka ce wala yatamannawnahu, a nan walan yatamannawhu, can an yi amfani da harafin la, nan kuma an yi amfani da harafin lan, wanda yake lan ta fi ƙarfi wajen kore zance sama da la, domin la tana iya kore abin da yake yanzu ne cewa ba haka ba ne ba, amma lan linafi sai fa'alu kenan, tana kore abu yanzu da kuma abin da zai faru a nan gaba. Da haka ita ce ablagu alfazin nafi a cikin dukkan lafazza na annafiyu, lan ta fi kowace ƙarfi.
Menene hikimar a can a ce wala yatamannawnahu, a nan gurin a ce walan yatamannahu? A can gurin da'awar wali ta kace suka yi. Qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'antum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Can sun yi da'awar su waliyai ne. Kaji wai yahudu ne waliyai irin su. In kun yi da'awar ku waliyai ne, fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Sai Allah ce wala yatamannawnahu. Amma a nan gurin da'awar cewa aljanna ta su ce su kaɗai banda sauran mutane. Kowace da'awa daga ciki ƙarya ce, amma da Allah wacce tafi girma? Da da'awar su waliyai ne, da da'awar cewa aljanna ta su ce su kaɗai. Wannan ta cewa aljanna ta su ce su ta fi ƙarfi, da haka sai aka yi amfani da lan wajen kore ta. Wallan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun zalimin. Amma can tunda da'awar bata kai wannan girma ba, sai aka ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Ina fata an fahimta. Wato kowane lafazi a cikin Alkur'ani akan sa shi don ya ba da ma'anar da ta dace a wannan wurin. Da za ka cire shi ka sa wani, sai ka samu cewa ba su yi macin da kalmomin ba, ba su dace da juna ba. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min allazina ashraku. Wala tajidannahum, lalle zaka samu su yahudu, ahrasa an-nasi ala hayatin, su ne suka fi kowane mutum cikin mutane kwaɗayi akan rayuwa, su suka fi kowa son doguwar rayuwa. Wa min allazina ashraku, haka kuma su suka fi mushrikai ma son doguwar rayuwa. Yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikin su zai rinka fata, yana gurin, yana son, law yu'ammaru alfasana, ina ma a rayar da shi shekara 1000. Haka ba Yahudi yake so, shekara 1000. To shekara 1000 ai ka zama kaya, ka zama tsumma. Wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar, hakan ba zai nesantar da shi daga azaba ba ko da an rayar da shi din. A baka 1000, a ƙara ma wata 1000, ba zai hana dai mutuwa ta zo maka ba, ba zai hana azaba ta zo maka ba. Kullu mun unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu. Dukkan ɗan da mace ta haifa, ko da kwanakinsu sun yi tsawo, watan wata rana akan katakwaye za a sauke shi zuwa ina? Makabarta. Mutuwa kenan. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dukkan dan adam sai ya mutu, babu yadda ya iya, sai ya mutu. Wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Ubangiji ta'ala wato ainihin yana ganin abin da kuke aikatawa. Da yawa daga cikin malamai sukan fassara basir su ce alim, saboda suna ganin ba dukkan abubuwa ne ake gani ba, akwai abin da ido ke gani su, akwai abin da ilimi ke hango su. To amma da lafazin basir yana nuna gani kenan. In ma ko a hukuncin ku na yan adam ba komai kuke gani ba, to ganin ku kar ku kwatanta shi da ganin Allah. Ganin Allah babu abin da ke koyuwa a gare shi subhanahu wataala. Da haka basirin bima ya amalu. Ina fata an fahimta. Mu sake kallon ayoyin a karo na biyu. Ubangiji ta ala ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku goraci mutuwa mana inda gaske kuke yi. Allah kuma ya ce walan yatamannahu, ai ba za su taba gurin mutuwa ba, bima abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Shin rashin gurin mutuwa ya nuna mutum ba nagari ba ne ba? Cikin mun nan wa yake so ya mutu? Ba mai son ya mutu a yau ko gobe ko jibi ko gata ko da shekara mai zuwa, wani baya son ya mutu. To rashin son mutuwa ya zama kenan rashin kirki. Gashi yahudu an ce walan yatamannawna abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. To ai karewa manzo Allah yake cewa la yatamanna yanna ahadukum al-maut, kada ɗayan ku daga cikin ku yayi fatan mutuwa ta zo masa li durrin nazala bihi, kawai dan wata cuta da ta sauka a kansa. Fa in kana la muhala falyaqul allahumma ahyini idza kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khayran li. Manzo Allah ce idan ma dole sai kai addu'a din, abin da ya kamata ka ce, ya Allah ka rayar da ni in rayuwa ta ce za ta zama mun alkhairi, ya Allah ka karɓi rayuwa ta in mutu in mutuwa ta ce za ta zama mun alkhairi. Dan kai baka san menene zai zama maka alkhairi cikin biyan ba, sai ka bai ma Allah zabi. A ce kenan mu ma ba ma burin mutuwa. Inda ma'anar fatamannawul mota ku yi burin mutuwa in kuntum sadiqina, inda gaske ne ku mummune ne, in wannan ma'anar aya take nunawa, ai da Yahudawa suna da dama su ce a to kuma mummune ku yi burin mutuwa inda gaske ne, za mu yi burin mutuwa dai. Kaga dole akwai iskali kenan a tafsiri, dole akwai iskali a tafsirin aya. Shine suka ce tamannau a nan gurin a tafsirin Abdullahi dan Abbas, wato Yana ɗauke da ma'anar al-mubahala ne. Menene mubahala? Mu yi wa juna addu'ar mutuwa mana, cewa ya Ubangiji ka kashe mara gaskiya ɗin cikin mu, daidai da irin mubahalar da aka sa manzon Allah ya tare da shi da Kirista waɗanda suka taho daga garin Najran, suka yi masa tambayoyi a cikin masallacinsa, wanda a sanadiyyar su aka saukar da Ali Imran tun da aya ta 1 har zuwa ta 80 da wani abu. Daga ƙarshe bayan duk an yi bayanin siffofin Annabi Isa kamar yadda suke, amma sun kangare, sun ƙi ji, sun ƙi yadda. Sai Allah ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Dukkan wanda ya kare musu da kai, ya kare yin jayayya da kai a yau, bayan dukkan bayanin da kai sakamakon abin da Allah ya saukar maka na siffofin Annabi Isa, sai wani ce bai yadda ba, to kai da shi ku zo ku taru, ka kirawo dangin gidanka, ya kirawo dangin gidansa, ka kirawo matanka, su ma duk su kirawo matayensu, ku zo ku taru a wani fili, ku ɗaga hannu ku yi addu'a wa juna, mummunar addu'a cewa ya Allah, maƙaryacin cikin mu Allah ka kashe shi a yanzu. Manzo Allah ya kalubalanci Kirista ya ce a zo a yi haka. Irin mabiya ɗin nan suka ce a fito mana, suka cewa da manyan fada a fito, a fito. Sai da ce kai ba ku sani ba, duk al'ummar da ta yi taron alatsi ne ita da annabinta ba za ta dawo gida lafiya ba, ku rabu da shi. Ba sai yadda sun fita ba. Su malaman da suka san me suke, amma ko da mabiya irin yan wanda ake jan su a kife, sai suka ce wai a fita, a fita. To irin wacce mubahalar da aka yi da Kirista ita ce kuma a nan gurin aka yi da Yahudu. Fatamannawul mota in kuntum sadiqina, ku yi addu'ar mutuwa mana cewa Allah ya kashe makareci tsakanin mu da ku, in kuntum sadiqina, inda gaske ne ku yan aljanna ne ko aljanna ke bantacciya ce ta ku. Ina fata an fahimta. Ina ji idan muka yi wannan tafsirin sai mu fita daga wancan iskalin da za mu samu idan mun fassara ayar a wancan yanayin, musamman kuma idan muka nemi agaji daga hadisin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. A hadisin ke Musnad da Imam Ahmad daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Kala ya ce kala Abu Jahal, Abu Jahal ya zo wajen manzon Allah ce da shi, la in ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli inda al-Ka'aba la atiyannahu hatta afa ala unuqi. Daga yau in na ƙara ganin manzon Allah ya zo yayi sallah a ɗakin Ka'aba, to zan zo ni da kaina har sai na taka wuyan. Kala ya ce fa kala, sai manzon Allah ya ce law fa'ala la akhadhathu al-mala'ikatu ayana. In har ya zo zai wannan rashin kunyan da rashin mutuncin asarri, to mala'iku za su fito fili su danke shi, kowa yana gani. Abu Jahil ko bai yadda ya zo yayi ba, dan ya san abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Wai kura mata sun gidan mai babbar sanda ko. Walau annal Yahuda tamannaw al-mauta, Yahudawa da aka yi mubahala da su su zo su yi taron Allah ne su da manzon Allah in sun isa, da a ce sun yadda sun ansa wannan kira din, lamatu wa ra'aw maqa'idahum fin nar, da nan take za su mutu a wurin kuma a nuna musu gurbin su dake cikin wuta da yake jiran su. Walau kharaja allazina yubahiluna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam la raja'u la yajiduna malan wala ahla. Dukkan mutumin da suka yadda suka yi mubahala da manzon Allah, inda sun fito sun yi mubahala din da shi, taron tsinuwa da juna su da shi, to da sun koma gida ba su sami gidajensu da dukiyoyinsu da iyalinsu ba, gaba ɗaya sun ƙone kurmus, Allah ya halakar da su. Ina fata an fahimta. To wannan shine sirrin da yasa suka ki ansa kira. Sai Allah ce walan yatamannu, ba za su iya fitowa ai mubahala taron Allah su ne ba abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Wajen wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min allazina ashraku. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka samu yahudu sun fi dukkan mutane burin rayuwa, tsawon rai. Wa min allazina ashraku, lafazin wa min allazina ashraku tafsiri bi malamai suke mata. Tafsirin farko shine wannan dai, wato yahudu sun fi dukkan mutane burin dogon rai, kuma sun fi ma mushrikai guri wajen doguwar rayuwa. Ma'ana duk da mushrikai su ma suna da guri wajen doguwar rayuwa, ba sa son mutuwa, to yahudu sun fi su kan wannan. Wannan shine tafsiri na farko. Tafsiri na biyu suka ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati. A nan gurin jumla ta cika, cikakkiyar jumla. Wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana, sai zanto jumla ce mai zaman kanta. Kamar daga cikin mushrikai za a samu ko wanda yake son ina ma a rayar da shi shekara 1000. To kar ku manta mushrikai din fa sun shiga cikin Harasan nasi sun shiga cikin lafazin nasi a can gurin. To kuma a cikin sa an samu mai son shekara 1000 a duniya. To Yahudu kuma ya fi wannan mai son shekara 1000 din a duniya, shi kuma shekara nawa zai so? Ina fatan kun fahimta. Ma'ana a wannan tafsirin na biyu, wato Yahudu wato tsawon rayuwar tashi da yake so ba wai shekara 1000 ba ne, ya fi shekara 1000. Tunda cikin mushrikai ma akwai mai son shekara 1000, to balantana Yahudu kuma wanda su ne aharsan nasi ala hayati, wanda annas din akwai mushrikun da a cikin su gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimta. To amma dai da yawa daga cikin malamai sun furin jaye da tafsirin farko sama da na biyu. An gane ko? Don atafin da ke cikin wa minal ladzina ashraku ya fi ƙarfi saboda a ce jumla ce musta'anafa. Sai Allah ce.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas wanda Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad ɗinsa. Abdullahi dan Abbas ya ce hadarat isabatun min al-yahud nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam yawman. Wani adadi na Yahudawa suka zo wajen manzon Allah wata ran, faqalu ya Abul Qasim, suka ce da shi ya Abul Qasim, haddithna an khilalin nas'aluka anhunna la ya'lamuhunna illa nabiy. Ba mu labarin waɗansu al'amurra da za mu tambaye ka wanda duk duniya ba wanda ya san su sai in shi annabi ne. Kala sai manzon Allah ce da su saluni amma shi ita, ku tambaye duk abin da kuke so, walakin lij'alu li zimmatallahi wa ma akhadha Yaqub alayhi salamu ala banihi la in haddathtukum shay'an fa araftumuhu latatabi'unni ala al-islam. Manzon Allah ce na yadda ku tambaye duk abin da kuke so, amma mu sanya alƙawalin Allah tsakanina da ku, kuma alƙawalin da Yaqub ya ɗauka shi da ƴaƴansa ya ce ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mu sanya wannan alƙawalin tsakanina da ku, duk abin da kuka tambaye ni in har na faɗa muku haka ne yadda kuka buƙata, to ku yadda za ku bi ni kan musulunci. Qalu fa zalika laka, suka ce mun baka, mun yadda. Qala manzo Allah ce fasaluni amma shi ku roki duk abin da kuke so. Qalu sai suka ce akhbirna an arba'i khilalin nas'aluka anhunna. Ga ababe guda huɗu, tambayoyi guda huɗu da za mu yi maka, ba mu labarin su. Na ɗaya, ayyu ta'ami harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura. Wani abinci ne annabi Yaqub ya haramta wa kansa tun kafin saukar da at-taura? Da Allah ce kullu ta'ami kana illa li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Dukkan abinci halal ne ga banu Isra'ilawa sai abin da Isra'il wanda shine annabi Yaqub ya haramta wa kansa tun kafin saukar da at-taura. To wani abinci ne ya haramta wa kansa kafin saukar da at-taura? Tambaya ta farko kenan. Wa akhbirna kaifa ma'ul mar'ati wa ma'ur rajuli. Ba mu labarin bambanci tsakanin ɗigon mani na ɗa namiji da kuma na ƴa mace. Kaifa yakunu zakaru minhu, ta me ke sa a samu ɗa jariri namiji ko a samu jaririya mace? Ba mu labarin wannan. Kaga sun mai da manzon Allah wani likita. Wa akhbirna kaifa hadha an-nabiyyu al-ummi fi an-nawm. Ba mu labari annabi na ƙarshen zamani da aka turo shi, yaya halin sa yake a cikin barci, akwai bambanci da halin da yake ciki a farke? Sannan daga ƙarshe man waliyuhu min al-mala'ikati, wane ne yake zo masa da wahayi cikin mala'iku? Kaga tambayoyi guda huɗu kenan. Kala sai manzon Allah ce fa alaikum ahdullahi wa mithaquhu la in ana akhbartukum latatabi'unni. Lalle alkawalin Allah tsakanina da ku cewa in kun yadda na faɗa muku wannan za ku bi ni. Kala ya ce fa atawhu ma sha'a min ahadin wa mithaqin, suka yadda suka ansa wa manzon Allah bukatarsa. Kala sai manzon Allah ce fa anshudukum billazi anzala at-taurata ala Musa sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hikima cikin da'awar manzon Allah. Bai ce da su ina muku magiya da wanda ya saukar da Qur'ani akan Muhammadu ba, dan ba su yarda da shi ba. Sai ce ina muku magiya da wanda ya saukar da at-taura akan Musa. Yanzu shi da shi ba sun yi ittifaki ba, at-taura saukakken littafi ne, Annabi Musa annabi ba ne, akwai wata jayayya a ciki. Sai ya fara musu bi tadarruj kenan, ta inda muka yi ittifaki kafin mu je inda muka yi Yaqub alaihi salam marida mardan shadidan wa tala saqamu. Kuna da masanar cewa Annabi Yaqub yayi cuta mai tsanani kuma ya daɗe bai warke ba. Fa nazara la in shafahu Allah ta'ala min saqamihi la yuharrimanna ahabba ash-sharabi ilayhi wa ahabba at-ta'ama ilayhi. Sai yayi bakanci, ya ce in har Allah ya tayar da ni daga wannan cuta tawa, to abin da na fi so cikin dangin abinci na haramta kaina daga yau na daina ci, abin da na fi so cikin dangin abin sha na haramta kaina na daina sha. Wa kana ahabba ta'ama ilayhi luhmanul ibil, abincin da Annabi Yaqub ya fi so naman raƙuma. Wa ahabba sharaba ilayhi albanuha, abin da ya fi so ku cikin abin sha nonon raƙuma din. Qalu, sai Yahuda suka ce Allahumma na'am, eh haka ne, nan kan kai gaskiya, abin da ka faɗa haka ne. Kala manzo Allah ce Allahumma shahad alaihim, ya Allah kai shaida na ce sun yadda haka ne. Fa anshudukum billazi la ilaha illa huwa, kai zai kara musu kalmar la ilaha illa huwa da zuba bi ta. Allazi anzala at-taurata ala Musa hal ta'lamuna anna ma'a ar-rajuli abyadu ghaliz wa anna ma'a al-mar'ati asfaru raqiq. Shin kun san cewa digon mani na ɗa namiji fari ne mai kauri, digon mani na ƴa mace ruwan wato yellow ne, wato ruwan ɗorowa ne, sannan kuma siriri ne baya da kauri. Fa ayyuhuma ala kana lahu alwaladu washabahu bi idhnillah, dukkan wanda ya rinjaye dan uwansa to shi ke ɗaukan kamanceceniya. In ala ma'ur rajuli ala ma'il mar'a kana zakaran bi idhnillah, idan ɗigon mani na ɗa namiji ne ya riga zuwa kafin na mace a wajen saduwa za a haifi ɗa namiji. Wa in ala ma'ul mar'ati ala ma'ir rajuli, in ko ɗigon mani ya mace ya fara zuwa kafin namiji wajen saduwa kana unsa bi idhnillah, mace za a haifa. Wahayi kenan. Nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Haka ba wahayi kenan, wahayi kenan. In ba wahayi ba ya gane sallallahu alaihi wasallam. Wani likita ya je karantar da shi, a wace jami'a ya je karatu, a wani department a faculty ya je karatu, ya yi bayanin da sai kwanan nan likitoci suka gano gashi karara. Qalu allahumma na'am, suka ce gaskiya ka faɗa, nan ma gaskiya ka faɗa. Qala allahumma shahad alaihim, ya Allah ka shaida akan su cewa sun yadda gaskiya na faɗa. Fa anshudukum billazi anzala at-taurata ala Musa hal ta'lamuna anna hadha an-nabiyya al-ummiyya tanamu aynahu wa la yanamu qalbuhu. Bambanci tsakanin wannan annabin da ke gabanku da sauran gama garin mutane a wurin bacci, idansa ne ke yin barci amma zuciyarsa ba ta barci. Da haka duk abin da ya gani a cikin mafarki wahayi ne daga Allah. Shaidan ba da tasiri akan annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi cikin annabawa. Sauran mutane ko idan mu ya barci zuciyar mu ma ta yi barci, amma annabawa idan su a rufe amma zuciyarsa a buɗe. Kun san cewa haka ne kamar yadda yake a cikin littattafan baya? Qalu allahumma na'am, suka ce haka. Yace allahumma shahad. Qalu, sai suka ce wa anta al'ana fa haddithna man waliyuka min al-mala'ika, abin da ya rage ba mu labarin wa yake zo maka da wahayi cikin mala'iku. Fa indaha nujami'uka aw nufariquka, to a nan ne za mu ba da gaskiya da kai ko muki. Kala kaji kaji yahudu ake gaba. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Sai ce fa inna waliyyi Jibrilu alaihi salam, mai zo min da wahayi shine Jibril alaihi salam. Walam yab'ath Allahu nabiyyan qattu illa wa huwa waliyuhu. Allah bai taɓa turo wani annabi ba face mala'ika Jibril ne yake zuwa masa da wahayi. Qalu fa inda hanu fariquka, a nan za mu rabu da kai. Walau kana waliyuka siwahu min almala'ikati, inda a ce wani ne cikin mala'iku ba shi ba yake zo maka, lataba anaka wa saddaqnaka, da mun bi ka da mun gaskata ka. Qala, sai ya ce fama yamna'ukum an tusaddiquhu, me ya hana ku gaskata Jibril? Qalu innahu aduwwuna, wai mala'ika Jibril wai dan adawan su, wai dan adawan su. Qala Abdullahi dan Abbas ce fa inda zalika qala Allahu azza wa jalla, lokacin ne sai Allah ce kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Qul, ka ce da su, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya zanto abokin adawa ga mala'ika Jibril, to sai dai ya mutu dan bakin ciki. Fa innahu, shi mala'ika Jibril din ne, nazzalahu ala qalbika, ya saukar da wahayi akan zuciyarka. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Bi iznillahi, da izinin Ubangiji, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da yake ya gabace shi na littattafai, shi alqur'ani.
Wa hudan kuma shiriya ne, wa bushra, sannan bushara lil mu'minin, ga mu'mini. Kaga wato fassarar Alqur'ani ba ta tafiya daidai sai ka hada da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai ina ba mu misali, duk wanda yake son ya ci kasuwar tafsiri ya samu riba a cikin ta, sai ya shiga cikin duniyar asar, riwayoyi, hadisan manzon Allah, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, sai kaga an sami dacewa da juna tsakanin abin da aya ke faɗa, hadisi na ƙara wayar maka da kai. Yanzu ba dan wannan hadisin ba za mu fahimci ayan nan yadda ya dace, amma hadisin sai ya fito mana da ita ta fito sarari, wanda Imam Ahmad ya rawaito shi. A cikin nan gurin kaga manzon Allah na bayani, wato hadisin na nuna mana waɗansu ababai guda biyu alal akalli. Abu na farko cewa annabi wahayi yake masa, in ba haka ba ya gane tasirin kasancewar ɗa ya zama namiji ko ta zama mace a kawai wajen saduwa, cewa idan ɗaya daga cikin maniyin ɗan uwan juna ne ya riga zuwa, sai ya ɗauki kamanceceniya ta fuskar ɗa. In mace to mace, in namiji ne sai ya kasance ya ɗauki ɗa namiji. Kamar da hadisin Bukhari ne, idza sabaqa ahaduhum al-akhar, ana ce idza ala ahaduhum al-akhar, yani bil ma'ana idan ɗaya ya rinjaye ɗaya, a can gurin ce idan ɗaya ya riga ɗaya zuwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, dan a ƙara nuna mana kangarewar Yahudawa, duk abin da za su maka alƙawari ƙarya suke. Mutanen da suke yau inda za su yarda da sun hutar da kansu, a daina wani dukkan taron yarjejeniya da Yahudawa. Yare ɗaya suke ji shine yaren bindiga, yaren takifi. Amma wai yare na a tsaya a je Oslo, a je Madrid, a je ina ne, a je Camp David, a je Sharm el-Sheikh a Egypt, a tattauna tsakaninsu da Falastinawa, a za a tabbatarwa da Falastinawa ƙasar su, Yahudu a tabbatar musu da ƙasar su, duk zancen banza ne, yaudara ce. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra. Haka Allah ce su ne wanda kai alƙawari da su, sannan kuma su warware alƙawarin a duk lokacin da kai, ko so dubu kai sai sun warware. Wa hum la yattaqun, kwata kwata fa hum la yattaquna, ba sa jin tsoron Allah wajen warware alƙawari. To kaga a nan gurin idan muka fahimci waɗannan ayoyin, da su Yasir Arafat sun fahimci wannan, su Sa'ib Quraiqat, su wane ne shugabannin Falastina, da sun huta. Dukkan wani taron sulhu da za su yi da Yahudu ƙarya ne, ba zai taɓa zama gaskiya ba. Duk alkawari su Yahudu sun keta shi. Ina fata mun fahimta. To wannan shine abin da Alkur'ani ke ba mu hoto na al'ummar Yahudu don mu san yadda za mu zauna da ita a cikin duniyar mu ta yau. In mu'amalar rayuwa ta haɗa mu, mu san yaya za mu yi da su don kar su kifa mu bai bai ba tare da mun fahimce su ba. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, dukkan wanda ya zanto abokin adawar Allah, abokin adawar mala'ikun Allah, shine wa mala'ikatihi wa rusulihi, ya zanto abokin adawar da tafi wato manzannin Allah waɗanda ya turo, wa Jibril wa Mikala, ya zanto abokin adawar mala'ika Jibril ko ya zanto abokin adawar mala'ika Mika'il, fa inna Allah aduwwun lil kafirin, to lalle Allah yana kin kafirai. Wato abin da ayar take nunawa, duk makiyin mala'ika Jibril kafiri ne, to ko Allah na kinsa. Duk makiyin Mika'il kafiri ne, Allah kuma na kinsa. Haka duk makiyin littattafan Allah ko manzannin Allah, dukkan su waɗannan sun zanto ba mummune ba, kafirai kenan, Allah ko na kinsu. Shine abin da ayar take nunawa. Kaga mala'ika Jibril da Mika'il sun shiga cikin jerin wa mala'ikati, amma sai aka sake cewa wa Jibril wa Mikala, wato takhsis ba'da ta'mim kenan. Hada min babu zikr al-khas ba'da al-'am lil ihtimam bihi. Akan ambaci abu cikin taro sannan a ware shi shi kadai dan a bashi wani mazidu inaya wa ahammiya, a nuna ƙarin muhimmanci da yake da shi. Mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il suna da ƙarin muhimmanci akan sauran mala'ika. To shi yasa sai aka ambace su cikin taro kuma aka ware su daban. Sai Allah ce
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Ubangiji ta'ala yake cewa walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, hakika mun saukar ya zuwa gare ka ayatin, waɗansu ayoyi bayyinat waɗanda suke bayyanannu.
Wa ma yakfuru biha, babu wanda ke kafirta waɗannan ayoyi da muka saukar maka, illa al-fasiqun, sai mutanen da suke fasikai, ma'ana sai mutanen da suke kafirai. Aw kullama ahadu ahadan, yanzu duk lokacin da suka kulla wani alkawali su Yahudu, nabazahu fariqun minhum, sai a samu wani ɓangare daga cikin su su warware wannan alkawalin, su keta alfarmar alkawalin, haka za su zama. Bal aktsaruhum la yu'minun, bari da yawan su ba su da imani, don haka ba sa kimanta kowane alkawali da za su yi, ko tsakaninsu da annabi ko tsakaninsu da dukkan wani mutum. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, yayin da wani manzo ya zo musu na musamman daga wajen Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musaddiqun lima ma'ahum, wanda yake gaskata abin da ke tare da su na littafin at-taura da Linjila. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitab Allah, sai wata tawaga cikin waɗanda aka baiwa littafi suka watsar da littafin Allah wara zuhurihim, a bayan bayan su, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ma ba su da masanin littafin Allah suka watsar. Jefar da littafin Allah ba yana nufin sun ɗauke shi sun yi wurgi ba ne da shi, a'a, sun ba shi muhimmanci, gashi a riƙe, kila an sa shi cikin kwaba, kila an sa shi cikin glass, an yi masa kawa, amma ba aiki da abin da ke ciki. Shine jefar da littafin Allah. Kar wani ya ɗauka jefar da Alqur'ani na nufin mutum ya ɗauke shi je jefa a cikin dustbin ko ya jefar da shi a juji ko wurin zubar da shara, ba wannan yake nufi ba. Wannan shine mafi muni kenan. Amma ga Qur'anin mutum yana ado da shi, muna rubuta ayoyin a falon mu mu gani kawai dan mai ado da ayoyin, waɗansu ma a rubuta da ruwan zinariya, waɗansu da ruwan gold, waɗansu a rubuta da menene, amma ba ma aiki da shi. Kawai mun mayar da su abin yin ado. Mutum ya rubuta ayatul kursi yana ado da ita, ya rubuta kula'uzai yana ado da su a ɗakin kawai dan ado, da fenti mai kyau, ya nemi wani gwanin rubutu ya biya shi kuɗi mai yawa kawai dan ya ado da kulhu wallahu a ɗakin, ba tare da ya kudurce hakikanin ma'anarta da ke nuna ikhlasi da kaɗaita Allah wajen ibada a cikin zuciyarsa. Ya zama shirme kenan. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitab Allah wara'a zuhurihim ka'annahum la, ya zanto an jefar da littafin Allah kenan, kamar ma mutane ba su san littafin Allah ba ne ba. Sai Allah ya ce
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Wattaba'u, sai suka rinka bin ma tatlu shayatinu, abin da shaytanu ke karanta musu, ai ma tuhaddisu bihi shayatin wa ma tukhbiru bihi shayatin, abin da shaytanu ke labarta musu ala mulki Sulaiman, bisa ga mulkin Annabi Sulaiman, na labarin mulkin Annabi Sulaiman. Ma'ana Yahudu bayan sun jefar da littafin Allah bayan bayan su, sai suka bi abin da shaytanu suke karanta musu. Abinda ake nufi da shaytanu nan shayatin al-insu kenan, shaytanun mutane, su ne muggan malaman su wanda suka ɓoye musu gaskiya, suke faɗa musu tatsuniyoyi game da mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam. Ruwayoyi sun zo daban-daban a cikin littattafan tafsiri da waɗansu littattafai da suke da alaka da riwaya ta fuskar tafsiri, kamar na Ibn Abi, littafin Ibn Abi Hatim, kamar a cikin Hakim na An-Naisaburi, kamar Al-Wahidi fi asbabun nuzul dinsa, kamar da sauran littattafai dai waɗanda suka yi ta ruwaya daga Abdullahi dan Abbas da wani ruwaya wadda take da sanadi ingantacce.
Cewa daga cikin malaman Yahudawa a lokacin Annabi Sulaiman an sami shaharan masu tsafi. An sami shaharan masu tsafi waɗanda suka rinka rubuta littattafai na tsafi da koyar da tsubbu da saddabaru. An fahimta ko? Dan suna ta'amuli da aljanu. A wancan lokaci sai Annabi Sulaiman ya har hada su gaba ɗaya, ya sa aka ƙwace, tunda gwamnati na hannun masu tauhidi. Ya ƙwace dukkan irin wannan littattafai na tsafi da littattafai na tsubbu da littattafai na saddabaru da menene, aka tattara su gaba ɗaya, sai sa a ƙarƙashin wani gadonsa sai ya ɓoye. Aka hana dukkan mutane yin wannan. To bayan shuɗewarsa, bayan shuɗewar zamaninsa, waɗansu suka zo, waɗansu suka zo bayansa. To sai shaitan ya je wajen malaman wancan lokaci na Yahudawa, ya raɗa musu cewa shin kun san da abin da Sulaiman ya mallaki duniya da shi, ya mallaki mutane, ya mallaki aljanu, ya mallaki tsuntsaye da shi? Suka ce mu sani ba. Sai ku zo mu je in nuna muku. Sai je inda aka tattara waɗannan littattafai, aka sa a cikin wani akwatin ƙarfe, aka binne cikin ƙasa, ya tono musu, ya fito musu da shi. Yace duk abin da ko ga Annabi Sulaiman ya mallaki mutane da shi, da wannan lakanin ne. To suke tafi aka yi tarabawa hatimin Annabi Sulaiman, wane ne, wane ne, wane. Kasan yanzu ana kusa da yin zaɓe, duk yan siyasa suna so a ba su hatimin Annabi Sulaiman ko hatimin wata kuma ce a ba shi hatimin Annabi Yusuf saboda farin jini. Qattana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi. Wai shi bai da an kalle shi a yanke hannu ana kallon shi. Wato yan tsubu sun iya yaudarar mutane, sai su kawo irin wannan karerai. To wannan abin sai malaman Yahuda suka riƙa yadawa, ai Annabi Sulaiman ba annabi ba ne ba, ai mai tsafi ne, ai da saddabaru, ai da laƙani ya mallaki mutane. Shine Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin, sai Yahudawa suka rinka bin abin da shaydanu suke karanta musu, wato abin da malaman su muggan malamai suke karantar da su ala mulki Sulaiman, bisa ga mulkin Annabi Sulaiman, cewa wai ba annabi ba ne ba, ai da laƙani ya mallaki mutane ba da wahayi ba. Sai Allah ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, walakin shayatin kafaru, muggan malamai din da suka koyi gaskiya su ne suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihra, su suka koyar da mutane sihiri da tsafi da laƙani da rufa ido. Ina fatan kun fahimta. Ka koyar da tsafi ya nuna kafirci kenan. Annabi Sulaiman bai wannan ba. Da Allah ce walakin shayatin kafaru, sai ce me? Yu'allimuna an-nasa sihra. Sai wannan nuna tsafi ko sihiri kafirci ne, mai koyar da shi kuma zai kafirta kenan. Walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut. Kuma babu wani abin da aka saukar akan waɗansu mala'iku biyu masu suna Haruta da kuma Maruta. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba wani abin da suka koyawa wani mutum na sihiri ko tsafi, hatta ya kula, ballantana ma su ce da shi, inna ma nahnu fitnatun fala takfur, mu ɗin nan fitina ne, dan haka kada ka kafurta. Ina fata an fahimta. Wato haka bata faru. Wannan idan mun ɗauki ma a matsayin nafiya ce, wa ma unzila alal malakaini bi Babila wa ma yu'allimani, ba a saukar da wani abu ba kan waɗansu mala'iku da ke garin Babila da ake kira Haruta wa Marut. A wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi masu matuƙar rikitarwa wajen tafsiri. Idan mutum ya duba tafsirin Ibn Kasir, ya duba tafsirin Qurtubi, ya duba tafsirin Ibn Jarir Tabari, ya duba tafsirin Fathul Qadir na Imam Shawkani, ya duba Fakhruddin Razi, ya duba littattafan tafsiri da yawa, zai maganganun za su rudarwa da mutum ƙwaƙwalwa har ya rasa rariya da zai tace. Domin akwai ruwayoyi da ake jinginawa zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar. Sahabban nan guda uku akwai ruwayoyi da ake jinginawa zuwa gare su wanda ke nuna cewa a Haruta wa Maruta mala'iku ne guda biyu, waɗanda lokacin da Allah zai sanya annabi Adam ya zanto halifa a ban ƙasa suka yi inkari cewa ya Ubangiji, mu ne muka faɗa Adam ne zaka sa wanda zai zo ya sako? Sai Ubangiji ta'ala ya ce da su, to ai su ɗin ma na sa sha'awa ne a jikinsu, don haka suka yi sako. Ko ku mala'iku abin da ya sa ba ku yi sako ba, na zare sha'awa ta tare da ku, inda zan sanya sha'awa a jikin ku yadda na sa a jikin ɗan adam sai kun yi. Sai suka ce ba za su yi ba. Sai Ubangiji ta'ala ya sauko da su ƙasa, sai ya kimsa musu sha'awa irin ta ɗan adam. Farkon abin da suka fara cin karo da shi wata mace ta yaudare su, suka nemi su yi fasikanci da ita, ta ƙi. Sai ta ce sai sun yi bautar gunki, sai sun yi kisan kai, ko kuma sai sun sha giya, sai sun yi kisan kai, sannan ta yi su yi fasikanci da suka ce su ba za su yi ba. Daga ƙarshe dai suka matsa akan cewa sai sun yi fasikanci da ita, sai ta ce sai suka je suka yi shawara, suka ce to dai abin da ya fi mu duba mu ga da kisan kai da bautar gunki da shan giya wanne ya fi sauƙi? Sai suka Sai to ai shan giya ne yafi sauƙi. Wai sai suka sha giya. Da suka sha giya bayan sun bugu sai suka yi kisan kai, sai kuma suka bauta gunki, sai kuma suka zo ita kuma din suka yi fasikanci. To waɗannan mala'iku guda biyu an sanya sha'awa ne a jikinsu har suka yi haka. Kuma abin mamaki shine waɗansu daga cikin marwaita sun inganta waɗannan ruwayoyi zuwa ga waɗannan sahabban. To sai dai ba zai zama abin mamaki ba jingina riwaya zuwa ga sahabi ya ce kaza, ko da sanadin ya inganta, mas'alar sai ta zanto shi wannan sahabin a ina ya samu, tunda shi maganarsa ba wahayi bace ba. Ina fata an fahimta. Idan abin da ya faɗa ya ci karo da zahirin Alqur'ani, ga mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, la yasbiqunahu bil qawli hum bi amrihi ya'malun, yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun, ba sa sabo ba sa kaza. Sai wata riwaya daga Abdullahi dan Abbas ko daga wani da suna sabo, to kaga wannan riwayar sai an caje ta sosai sanadan wa matnan. A kalle ta fuskar sanadi in ya inganta, a duba matani akwai nakara ko babu nakara fil matan. Idan ya kasance akwai nakara a cikin matani, kaga sai a jingina ta gefe guda. Ba dan Abdullahi dan Abbas baya da matsayi ba, yana da matsayi, amma a cikin mataninta akwai nakara, dan haka ba za a karɓa ba. Da maganganu masu yawa waɗanda suke wannan kaɗan ne na roito kuma ku daga ciki, amma dai daga ƙarshe har zuwa yanzu ni ban kai gaci na ƙarshen bincike na kan wannan ayar ba, amma dai abin da nan da su da shi shine abin da wato maganar da suke cewa waɗannan Haruta wa Maruta ba mala'iku ba ne ba, ba mala'iku ba ne ba, waɗansu mutane ne guda biyu a garin Babila cikin ƙasar Iraq wanda suke bayyana wa mutane su ingantattun mutane ne, salihan mutane ne, suna koyar da mutane tsafi. To amma kuma dan dabara in za su koya maka za su ce da kai mu din ma abin da kaga muna yin wannan taimako ne, in ba dan ka zo neman taimako ba za mu yi. In ka zo maganar kana bukatan ka sihirce wata mata sai ce to sharadin shine kar ka sihirce kowace sai wanda zaka aura, kar ka sihirce matar wani. Duk yan tsafi a yau ba sa irin wannan yan dabo. In za a baka wata laya ta rufa ido ko kuma ta wani sai a ce to amma fa sai fa in za ka yi ne dan ka gudu daga sharri, kar a ganka idan yan fashi sun tare ka, amma kar ka yi amfani da sojan ka yi abu kaza. Sun san ƙarya ne wannan sharadin da za su baka ba za ka iya kiyayewa ba, amma dan su nuna wai su masu tsoron Allah ne, sai wannan ya sa a ƙara nutsuwa da su, sai a riƙa karɓa, amma ba wai dan suna jin tsoron Allah ba. Hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Malaman da suka tafi kan wannan suka ce Haruta wa Marut ba mala'iku ba ne, waɗansu mutane ne guda biyu. To amma saboda salaha da suke bayyana da ita suna nuna su nagari ne, su mutanen kirki ne, har ma mutane suka riƙa kwatanta su da mala'iku. Da haka sai aka sa musu suna mala'iku din da lafazin Qur'ani, sunayen da mutane suke ba su kenan, ba wai Allah ne ya ce su mala'iku ba ne. Ina fata an fahimta. Kamar yadda Allah ya sanya wa gumaka da suna alloli, sunayen da masu su suka ba su ba wai shine ya rada musu suna alloli ba a cikin Alqur'ani. Ina fatan kun fahimta. Shine ma unzila alal malakaini Babila Harut wa Marut. Abinda zai ƙara nuna maka wannan kira'ar da take cewa ma unzila alal malikaini, kaga in ka ɗauki kira'ar al malikaini wato masu mulki guda biyu kenan, wanda ya nuna bil adama ne ba mala'iku ba ne ba. Bi Babila, a garin Babila, Harut wa Marut. Ina fatan kuna fahimta da kyau. A taƙaice dai ku je ku kara nazari, ga references na baku, ku duba Ibn Kasir, ku duba tafsirin Ibn Jarir Tabari. Amma wannan magana ta cewa al malakai ne ba mala'iku ba ne ba, ku duba cikin Mahasin at-Ta'wil na Jamaluddin al-Qasimi, yana daga cikin muhaqqiqun cikin malaman tafsiri allazina jama'u baina at-tafsir bil ma'thur wa at-tafsir bil ra'yi. Wato tafsiri ne mai yanci wanda bai kudundunu ƙarƙashin lema wata mazhaba ba, shi yasa sai yake da yancin tunani da yancin bincike da yancin kawo zantuka. Sannan kuma da yake yana da background akan ilimin hadisi sai yake tacewa na Isra'iliya da wanda ba su ba. Yana da kyau ƙwarai Mahasin Ta'wil na Jamaluddin Al-Qasimi, ko wanda aka fi sani da suna Tafsir Al-Qasimi. Bayan duk na baku wannan a taƙaice, sai mu koma kan ayar. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta wa ma yu'allimani min ahadin, ba wani wanda suka koya wani abu su waɗannan mala'iku, in ma mun ce mala'iku ne, ko kuma in mun ce Haruta wa Maruta ɗin nan wato a mutane ne guda biyu ba mala'iku ba, sai ya zanto wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, ba abin da aka saukarwa waɗansu mutane da ake da'awar mala'iku ne guda biyu a Babila da ake kira Haruta wa Marut, ba a saukar musu da komai ba na wahayi, duk abin da suke faɗa ƙarya ne. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa koyar da mutum wani abu hatta ya kula, har sai sun ce da shi inna ma nahnu fitnatun, mun fa fitina ne. Wato wannan yaudara ce ta su cewa ka yi amfani da wannan abin ta hanyar da ta dace, fala ta kafur, kar ka yi kafirci. In za ka yi amfani da wannan lakani ta hanyar kirki to gashi, amma in za ka yi ta hanyar zalunci mu yadda ba, fala ta kafur. Fa yata'allamuna minhuma, sai mutane su riƙa koyo a wurin su ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, Irin abin da za su raba tsakanin mace da mata da mace da miji da shi. An gane ko? Na sihiri. Raba mutum da matarsa, ko dai a kashe auren, ko kuma ya kasance an raba su ta yadda shi ba za ita ba za ta yadda da shi ba ya kusance ta, ko shi ba zai yadda ya kusance ta ba. Duk ana yin wannan, masu sihiri duk suna yin wannan. Shine ma yafarquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrin bihi min ahad. Amma su masu sihiri ba su isa ba su cutar da wani da wannan sihirin nasu illa bi iznillah, sai da izinin Ubangiji. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Su ko mutane da suke koyan lakani da sihiri a wurin masu shi, suna koyan ma yadurruhum, irin abin da zai cuce su a addinin su da rayuwarsu, wala yanfa'uhum, ba zai taba amfana su ba. Wala qad alimu, hakika sun riga sun sani cewa lamanishtarahu, dukkan wanda ya riƙe hanya ta tsafi ko lakani a matsayin abin da zai rayu da shi, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba ya da rabo a lahira. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, tir da abin da suka fanshi kawunan su da shi na wannan aiki mummuna na sihiri ko tsafi, law kanu ya'lamuna, inda sun kasance suna da sani. Walau annahum amanu, inda a ce za su yi imani da Allah cikakken imani, wattaqau, kuma su yi takawa su tsare dokokin Allah, lamasubatun min indillahi khair, da lada da za su samu a wurin Allah ita ce mafi alkhairi, law kanu ya'lamuna, inda suna da sani. Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, ku daina cewa ra'ina lokacin da kuke ɗaukan karatu ko darasi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun kasance in suna tare da annabi yana karantar da su waɗansu ayoyi na Alkur'ani, in an je wani adadi da suke ganin ya isa sai su ce ra'ina, suna nufin unzurna ko intazirna ko ya isa haka. Haka kalmar take nufi. To su kuma Yahudawa sai suka riƙa ribatan wannan kalma saboda tana da ma'ana guda biyu, ma'ana mai kyau da kuma ma'ana mara kyau. Kyakkyawar ma'anar ta shine ra'ina da ma'anar dan jira mu haka ko saurara mana ya isa haka, ma'ana sai mun riƙe wannan sannan a dora mana. Ma'anar ta ta biyu, ya wawan cikin mu ko dolan cikin mu. Mummunai in sun faɗe ta da nufin a saurara mana ya isa haka, sai su Yahudu su rinka faɗanta suna nufin zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kan garewar Yahudu. To sai Allah maɗaukaki ya hana mummunai yin amfani da wannan kalma mai ɗauke da ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau. Yace la taqulu ra'ina, daga yau ku daina cewa ra'ina in kun zo ɗaukar darasi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qulu unzurna, ku riƙa cewa unzurna, ma'ana dan jira mu haka. Sai aka ba su kalmar da ba ta da wata ma'ana sai ɗaya kuma kyakkyawa, unzurna, a jira mu haka ya isa, kar a ƙara mana sai mun riƙe wannan, a madadin ra'ina mai ɗauke da ma'ana biyu. Wasma'u, kuma ku saurari duk abin da za a faɗa muku. Walil kafirina azabun aliyyim, lalle kafirai suna da azaba wadda take mai radadi. Wato kamar yadda Allah ya ce min allazina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa yaquluna sami'na wa asayna wasma'a ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. A can ma suratul nisa'i sai ta kawo a madadin su ce ra'ina, ina ma su ce unzurna, da hakan suka faɗa lakana khairan lahum wa aqwam, da yafi alkhairi kuma ya fi zama daidai sama da kalmar ra'ina wadda ke ɗauke da ma'ana wadda take mara kyau. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi, wato kafirai daga cikin ahli kitab wal mushriki da su da mushrikai, ma yawaddu dukkan su ba sa son an yunazzala alaikum, a ce za a saukar muku min khairin min rabbikum, wani alkhairi daga wurin Ubangijinku. Wato kyashi suke wata aya ta sauka ku yi aiki da ita, su ko ba su yi imani da ita ba, ballantana su yi aiki da ita. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, Ubangiji na ke bantar wanda ya ga dama da rahmarsa. Wallahu dhul fadlil azim, kuma Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne wanda yake mai girma. Kafin mu bar waɗancan ayoyi na sihiri, ya kamata mu sani cewa wata jumla takaitacciya da ya kamata mu ƙara don ta haɗu da wancan aya, sihiri gaske ne. Abinda nake nufi da gaske, yana da tasiri idan an yi wa mutum. Za a iya maka sihiri ya kama ka. Nassoshi na shari'a sun nuna haka. Inkarin cewa babu sihiri a duniya ko kuma sihiri baya da tasiri, wannan bid'a ce wanda suka fara kirkiro ta a duniya mu'tazilawa. Amma nassoshi na shari'a sun tabbatar mana da cewa akwai sihiri kuma yana da tasiri. Da haka zan karanto mana hadisi da za mu cike da shi wanda yake cikin Sahih Bukhari, wanda aka karbo daga ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Tace sahira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajulun min Bani Zuraiq yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam. Wani mutum cikin kabilar Bani Zuraik da ake kira Labid ibn al-A'sam yayi wa manzon Allah sihiri. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Har sai manzon Allah sai ya riƙa ganin kamar yayi wani abu alhalin bai yi shi ba. Hatta idza kana zata yawmin, har wata rana, aw zata lailatin, ko a wani dare, wa huwa indi, Aisha tace a wannan daren yana daki na, lakinnahu da'a wa da'a, sai dai bai yi barci ba, yayi addu'a, yayi addu'a, thumma qala, sannan ya ce da ita, ya Aisha, ya ki Aisha, a sha'arti anna Allah aftani fi mastaftaituhu fihi? Shin kin ko fahimci cewa Allah ya bani fatawa, ya bani ansa cikin abin da nake cikin sa ɗin nan, wanda zan yi abu in ga kamar ban yi ba, ko wani lokacin ban yi ba in rinka ganin kamar na yi? Yace atani rajulani, waɗansu mutane sun zo mun guda biyu, fa qa'ada ahaduhuma inda ra'si, ɗaya ya zauna a daidai kaina, wal akharu inda rijli, ɗaya a daidai kafafuna. Fa qala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗaya daga cikin su ya ce wa dan uwansa, ma waja'ur rajuli, bawan Allah nan me ya shafe shi ne, menene cutarsa? Fa qala, sai ɗayan ya ce matbubun, ai an yi masa sihiri ne, ai an yi masa sihiri. Wato suna magana manzon Allah na cikin barci, kar ku manta idanunsa ke barci amma zuciyarsa kamar da muka faɗa da sai ka hada da wannan. Sai suke magana, wannan maganar hikimar dan shi yaji. Suka ce ai matbubun. Kala, sai ce man tabbahu, wani ne masa tsubbu? Shine fa muke cewa tsubbu da Hausa, kar ku ɗauka wani abu ne daban, amma sai sama tabbahu. Qala Labid ibn al-Asam, ya ce shine Labid ibn al-Asam. Qala fi ayi shay'in, da me da me ya ɗauka yayi masa sihiri din ko tsafi din? Qala fi miskin wa mishaba, ya ce ai abin da ake tsefe kai da shi kum ɗinsa ne, da kuma inda ake ajiye kum ɗin cikin jakar da ake ajiye su aka ɗauka aka yi amfani da su. Wa aina huwa, ina aka yi wannan sihirin aka sa? Qala fi bi'r Zarwan, a cikin wata rijiya a cikin Madina da ake karanta bi'r Zarwan, rijiyar Zarwan. Fa ta ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi nasin min ashabi, sai manzon Allah ya je wurin wannan rijiya shi da wani adadi na sahabbansa. Fa ja'a fa qala ya Aisha tu, ya ce ya ke Aisha, ka anna ma'aha nuqa'atul hinna, ai idan kin garo wannan rijiyar kin ce lalle aka kada aka sa a ciki, saboda wannan abin da sihiri da wannan bai hudan yi. Wa ka anna ru'usa nakhliha ru'usu shayatin, dabinan da ke kusa da wannan rijiyar wanda ake shayar da su da ruwan rijiyar, idan kin gansu ƴaƴansu kan ko kuma kawunan dabinan kin ce kan aljanu ne, ba kyan gani. Qultu, Aisha tace sai nace ya Rasulullah, afalastakhrajtahu, ina ma ka je ka tono abin tsafin mana ko ka kona shi ko ka jefar. Qala, sai ce qad afani Allah, Allah ya riga ya warkar da ni, fa karitu an usira ala an-nas fihi sharra, da haka sai na ga bai dace ba kar in tono shi kuma in hada husuma tsakanin mutane ko kuma in tono wa mutane sharri. Dan idan aka tono shi mutane suka ga yadda aka yi, sai wani ya ce bari je jarraba ya gani shi ma zai yi ko ba zai yi ba. Sai annabi ya ƙyale shi yadda yake dan ya tsare tauhidin mutane. Fa umira biha fa dufinat, sai manzon Allah ya umarni cewa a cike wannan rijiyar, sai aka cike ta ba ƙara amfani da ita. Wannan hadisin yana cikin Bukhari. A waɗansu ruwayoyinsa da ke cikin Muslim an nuna saboda haka ne aka saukarwa da manzon Allah kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas, wanda su ya karanta sai ya kasance sihirin ya warware da aka yi masa, ya dawo ya zama yadda yake. Sannan kuma sai ya kasance tun daga lokacin annabi yana karanta su in zai kwanta barci, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, kafa uku uku, ya tofa a tafukan hannunsa, ya shafe duk inda ya samu daman shafa a jikinsa. Kuma ya nuna mai yin hakan To kaga abin da wannan ke nuna wa yiwuwar sihiri. Da haka inkarin sihiri bid'a ce. Kar mutum ya ɗauka cewa yayi inkarin sihiri kamar wato tauhidi yake so ya tabbatar. Dan waɗansu har suna ɗaukan umumin faɗin Allah ta'ala wala yuflihu sahiru haythu ata. Wannan alfalahu ba ranar tashin kiyama ba ne ba. Alfalahu ai ranar tashin kiyama ne. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Ma'ana a can ne mai sihiri ba zai ci nasara ba. Amma a nan gidan duniya idan Allah ya ga dama sai ya kasance sihirin da ya ma shi a kanka dan ganin damar Ubangiji. A nan gurin sihirin kaɗai ne baya tasiri da kansa sai da izinin Ubangiji. Shine abin da aya take nufi da cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Su masu sihiri bai su isa su cutar da wani da sihirin su ba sai da izinin Ubangiji. Da haka idan kana jin tsoron sihirin masu sihiri sai ka riga karanta waɗannan qula'uzai da qul huwallahu ahad da sauran su ayatul kursi su amanar rasul, sannan wannan sai ya zama maka garkuwa, duk sihirin da za a maka da izinin Ubangiji ba zai ci nasara a kanka ba. In ka ga sihiri ya ci nasara a kanka, ko dai Allah ya so ya jarrabe ka dan ya rage maka wato zunubin ka kai kanka a nan gidan duniya, waɗansu zunubai da kake baka sani ba, ko kuma kai kanka baka da ganuwa da kake baka da tsaro, ko kai kanka dama dan bid'a ne ba dan sunna ba ne ba. Ba wanda sihiri ke saurin hudawa a duniya irin dan bid'a. Yanzu yan bid'a sai su yi wa junansu sihiri sai ya kama, sai su yi wa Ahlus sunna sai su ga yake huda shi. Ba ne ba. Masu sihiri ba abin da ba sa faɗa, ko a Kano ko a Maiduguri, ai sai an gaba nan wane, ai daga bana an gama da wane, ai wane kuje ya wane ya mutu, ai wane. To shi ko dan suna yana da garkuwa ta kula'uzai, ta ayatul kursi, ta amanar rasul, ta karatun alqur'ani, ta yawan saukar alqur'ani, ya karanta ya sauke, ya karanta ya sauke, yana tafiya a mota, yana tafiya a ƙasa, da dare da rana, a cikin sallah. To mutumin da yake da wannan ai yana da garkuwa. Sai masu sihiri su taru, masu irin yatsun mai ribas, masu wane ne su sawa, duk ba za su yi. Wallahi ina faɗin wannan ba wai dan alfahari ba, dan kai da kake jin tsoron irin wannan shirme kake jin tsoro. Bai kamata ka ji tsoron su ba, ba abin da za su iya maka. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Wallahi idan karki Allah kada ka tafi tsoron komai. To da haka kuskure ne mutum yi inkarin sihiri, kamar yadda kuma kuskure ne mutum ya ɗauka sihiri yana da tasiri da kansa ba da izinin Ubangiji ba. Lalle akwai sihiri kuma yana da tasiri, amma sai da izinin Ubangiji. Shi ne Hafiz al-Hakami ke cewa wasihru haqqun wa lahu ta'thiru lakin bima qaddarahu al-qadir. Yace sihiri haƙuƙai kuma yana da tasiri, amma sai in Allah ya kaddara zai tasirin sannan yi. Abinda muka wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.